Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 8. A ɓangaren Nabil ko komai ƙaruwa ya yi, gaba ɗaya ya gama tsanan gangar jikinsa, don a ganinsa shi yake ƙawata masa abin da baya so ko da tunowa. Har Hadim ta gane yana cikin damuwa idan ta tambaye shi ya ce shi ba komai. To yanzu ma maganan yau dole sai ya je wa Fandau take masa. Ya ce, "Hadim, yaushe za ki bar ni na huta ne akan maganan yarinyar nan?" Dariya ta yi ta ce, "Daurewa za ka yi. Wai rannan da ka yi me ya ragu a jikinka balle yanzu? Wallahi tana wanka. Baka ganta ba, duk ta canza ba kamar da ba, mu je ka gani." Nabil a zuciyarsa ya ce, "Ke ce ba ki ga me ya canza ba, ni na sani." Hannunsa ta kamo ta ce, "Don Allah mu je my star, kar ka ce a'a." Shi ma bai san sanda ya bi ta ba don umarnin gangan jikinsa yake son bi kawai. A kwance suka samu Fandau tun kafin ta juyo ƙamshin turarensa ya sanar da ita da shi yau Hadim ta shigo. Wani matsanancin tsoro ne da faɗuwan gaba ya ziyarci zuciyarta, ta ma kasa ɗagowa. Hadim ce ta matso kusa da ita. "Yauwa my star, ka ga yau ta yi wankanta fes, baiwar Allah yau fa kina da aikinki. Ki ba da himma ki samu ciki da wuri don mamanki ta samu lafiya ke ma ki samu ki tafi da wurin." Ta matsa kusa da Nabil ta yi ɗaɗɗage ta yi kissing ɗin lips ɗin shi, shi kuma har da lumshe ido na wai baya son rabuwa da ita. Da gudu ta ƙwace jikinta ta fice, shi kuma ya tsaya kawar gunki don bai san ta inda zai fara ba. Ita ko Fandau tashi ta yi da gudu za ta shiga toilet. Ai ganin yadda hips ɗinta yake rawa cikin rigar bacci bai san sanda zuciyarsa ta yi wani irin ƙawatuwa da ita ba. Wannan da dama a cikinsa yake, ai bai san sanda ya yi wuf cikin zafinsa na 'yan bal ya cafko ta ba ya manna ta a jikinsa ya saki ajiyan zuciya. Jin ta a jikinsa kaɗai ba ƙaramin ni'ima ya ji ba hankalinsa. Sa hannunsa ya cire mata riganta. Ai yana cin karo da abin da ya fi so na shanunta bai san sanda ya rasa waye shi ba, ita ma kawai tsintar kanta ta yi a gado, bakin magana ma gagaranta ya yi, sai ta yi shiru tana sauraron ƙarshenta. Shi ko gogon ba magana, shafa ta yake ta ko'ina, duk jikinsa rawa yake. Ai nan da nan sai ga Nabil a fada. Wani irin ƙara ta sa a daidai lokacin da ya galla mata cizo a kan nonuwanta da yake ta faman tsotsa kamar ya samu na uwarshi, bai san ma tana yi ba. Abin gabansa kawai yake yi. Jini ne yake fitowa a nonon amma har jinin yake haɗawa yana tsotsewa. Ita ko Fandau kukan ma ya gagara ta yi. Sai yarfa hannu take tana jujjuya kai. Gogon kam sai da ya gama samun gamsuwa fiye da yadda ya zata tukunna nutsuwa ya zo masa, amma ɗaga kansa da zai yi da zumman sauka, mirror da ke jikin gadon ya nuna masa jinin da yake gefen bakinsa. Juyowa ya yi cikin mamaki yake bin jikin Fandau da kallo. Yau ma ciwon ya ji mata ne? Amma me ya haɗa ciwonta da bakinsa? Ita ko Fandau tashi ta yi zaune tana duba kan nononta inda ta gan shi har shatin haƙoransa ya bayyana ga zugi. Sai a sannan Nabil ya gane inda abin ya faru. Ai bai san sanda ya koma ya zube ba, a hankali ya sa hannunsa daidai wajen ya kamo wajen ciwon ya zuba ido, tab! Shatin haƙoransa ne? Ya tambayi kansa, take ya bawa kansa amsa. Nashi ne. Da sauri ya saki nonon nata ya ce, "Idan kika kuskura matata ta gani za ki dawwama cikin ƙuncin rayuwa." Cikin tsawa ya ce, "Ki ɗau riganki ki sa sannan ki wuce banɗaki ki wanke wajen." Don ya sani idan Hadim ta gani za ta ce me ya kai sa tsotsa har ya cije ta. Don bai manta da gargaɗinta na kar ya taɓa komai nata ba. Cikin dauriya yake wannan maganan da tunanin da zuciyarsa wani irin tashi yake.
Ƙarnin jinin har yanzu yana jin sa a maƙogwaronsa. Cikin sauri Fandau ta sa kayanta ta yi bathroom don yanzu a duniya ba abin da take tsoro da ya wuce Nabil da Hadim, don ba sa mata ta daɗi. Shi ma Nabil cikin sauri ya fice, amma ina. Daidai babban falo aman da yake dannewa ya kuɓuce. Da sauri Hadim da take safa da marwan daɗewan Nabil a ɗakin Fandau ta jiyo jin kakarin aman, da sauri ta ƙaraso inda yake tana tambayarsa, "Lafiya?" Sake ƙwaƙulo aman yake har da na gayya. Rigansa ya ja yana goge bakinsa. Da fushi Hadim ta yi tana ta jera masa sannu. Barinta ya yi a gun ya tashi ya haura samansu, da sauri-sauri yake taka matakalan. Ita ma bin bayansa ta yi sai da suka ƙarasa bathroom, bai tsaya ko'ina ba sai a toilet. Ta bi shi, suna shiga ta ce sai da ya yi brush ya fi sau uku. Allah ya taimake shi bai bari Hadim ta ga jinin bakinsa ba. Yadda ya santa da bin ƙwaƙƙwafi da sai ta san dalili. Duk nacin tambayanta bai ce mata komai ba sai ya cire kayansa ya yi wanka, nan ma sai da ya yi wankan sosai sannan ya yi na tsarkin ya fito fuska ɗaure tamau irin a dole da gaske ya yi abin da baya son nan. Wani rigar baccin ya ciro ya sa ya hau gado. Hadim ta ce, "Don Allah my star, ka gaya min me yake damunka?" Tashi ya yi zaune ya ce, "Wallahi Hadim kin kusa rasa ni muddin za ki dinga tura ni gun wannan ƙazamin. Ke kanki kin san kina cutata. Ina ni ina wannan mai fuskar kamar baƙin shanu. Ke ko kishina ma ba kya yi, da kanki za ki ɗauke ni ki kai ni gun wata da sunan na sadu da ita? Gaskiya ina shakkar son da kike min." Idon Hadim ya cicciko da ƙwalla. Ta kamo hannun Nabil ta haɗa da nata ta ce, "Wallahi Nabil ina son ka. Son da bana tsammanin akwai wata macen da take yi wa mijinta. Dalilin son da nake maka shi ya hana na bari lokacin da aka ba mu ya cika, don na san Inna Zainabu ba za ta taɓa faɗan magana ta canza ba. Na san za ta nema maka kamar yadda ta ce, ni kuma na san ba zan iya jurewa ba in ga ana kiran wata da sunan matarka. Wallahi kunya zan ji a wajen ƙawayena a ce kamar ni ina da kishiya. Kuma kai ka sani rabin ƙawayena Turawa ne, ba su san mata biyu ba. Haka za su ce ka daina sona. Bayan haka ni a karan kaina ba zan iya jure zama da wata na dindindin ba. Shi ya sa nake ganin wannan hanyar ya fi sauƙi, tunda na san ba za ka taɓa son yarinyar nan ba. Wannan dalilin ne ma ya sa ba na jin kishinta sosai. Amma duk da haka ka ga da ka jima ba ka fito ba, wallahi kamar ana tafarfasa min zuciyata nake ji. To wannan ma ke nan, ina ga cikakkiyar mace wadda za ka iya son ta. Wallahi Nabil, duk sanda ka so wata bayan ni, za a yi ɗaya babu cikin mu uku, ko ni ko ita ko kai." Ido ya zaro ya ce, "Shi kenan, kashe ni za ki yi?" Ta ce, "Ba na fatan haka, kamar yadda ba na fatan ka so wata bayan ni. Ina misalta maka ne rashin yiwuwar." Ya ce, "Tom, Allah ya rufe asiri, ni ba wannan a ra'ayina. Wannan ma ke ce sila." Ta ce, "Wai ni jimawan da ka yi na meye? Na san dai ba gamawa ne ba ka yi ba, me ka tsaya yi ne? Ni kuma ina tsoron na shiga na ga abin da zai tada min da hankali ya sa ban shiga ba." Kamar gaske ya ce, "Ayya, da kin shiga ai wallahi ko za ki taimaka min, don ina zaune ne kawai ina jin kunyar jikina saboda duk warin jikinta ya gama tada min zuciya, ko tashin na kasa yi." Ta ce, "Wallahi tsoro nake na shiga na ganka a kanta." Ya yamutsa fuska ya ce, "Ke ma faɗa kike, har tana da wani abin da zan daɗe da ita haka, wata banza da ita."
Dariya Hadim ta yi irin ta gama yarda da mijin ta ɗin nan. Ta ce, "Ni ko ka ga ran nan da za ku fara haɗuwa, da na ga suranta jikina tsoro na ji saboda ta haɗa abubuwan da kake so wajen guda uku, ga hips, ga laushin fata, ga cikakkun nonuwa." Taɓe baki yayi ya ce, "Ke kada ki damu da ita, ke kika san wannan, ni kam ban ma kula ba, duk wani abu na mace idan ba a jikinki yake ba, to ni dai a guna ba shi da wani amfani, balle wannan yarinyar da ni ko ɗaga kai bana iya yi na kalle ta. Wadda da zan mata kallo biyu ba zan iya wani abu da ita ba, shi ya sa ma nake rufe idona don na cika burinki ne kawai." Hadim faɗawa jikin Nabil ta yi don murna da ta ga mayar da maganan sa, don Nabil baya mata ƙarya, da bakinsa yake gaya mata kafin ya aure ta shi manemin mata ne, har yanayinsu bai ɓoye mata ba. Ya kuma yi mata rantsuwa na ba zai ƙara kusantar wata mace ba. Akwai yarda mai ƙarfi tsakanin Nabil da Hadim, don tamkar Turawa suke, ko don a cikinsu suke oho. Ita ko Fando a bathroom tana wanka tana kuka tausayin kanta, banda "Wayyo mama" ba abin da take ambata. Ta san haƙƙin mama ne kawai yake ɗawainiya da ita. "Mama, kar ki ƙullace ni, kwaɗayin lafiyanki ne ya jefa ni wannan halin, don ko a fim bata taɓa gani ba wallahi mama, da farin ban yarda ba sai da ya ce zai nema miki lafiya na amince. Wallahi mama na san kina fushi da ni, shi ya sa ko a mafarki ki yarda da ni na ga fuskarki. Don Allah mama, ko a mafarki ki fito na nemi yafiyarki. Mama, duk randa muka gamu duk hukuncin da za ki yanke a kaina ki ɗauka." Haka ta yi ta sumbatu har ta fito da alwalanta ta fara nafila da ya zamo mata jiki yanzu. Ta idar da sallah ta ɗauki Alƙur'ani tana karantawa don ba ta da wani abin ɗebe kewa idan ba shi ɗin ba. Ko ɗan tibin nan babu sai agogo wanda da shi take duba lokaci, sai firij. Ɗan tibin ma da gangan suka fitar na ɓangaren gaba ɗaya don suna tsoron ta kunna a nuno Nabil, don kun san 'yan bal a Turai da darajarsu ya fi na sarki. Bayan kwanaki. "Haba my star, kai kullum idan na ce ka je sai mun ja da kai, na rasa me yake raguwa a jikinka idan ka sadu da yarinyar nan, ni ma na daure na tura ka balle kai." Yamutsa fuska yayi ya ce, "Ai ni duk randa na je ƙyale ta, wahala take bani, haba mace kamar dusa ba garɗin ba ni'ima. Ni fa ban ga wani amfanin ta ba, wata 2 ba cikin ba alamu, sai baƙar azaba da take bani. Kawai mu sallame ta mu nemi wani mafitan." Ya ƙarashe maganan yana jan tsaki kamar da gasken nan. Nan ko cikin zuciyarsa fal murna don ya san yau zai ba wa gangar jikinsa haƙƙinsa. Ta ce, "Ka daure don Allah, ka ga idan muka dace a irin wannan kwanakin, mace za ta fi samun ciki kamar yadda doctor ya faɗa. Ka ga ina ƙirgawa yau kwanakinta 10 da gama period. Idan aka yi dace cikin yana shiga a wannan rana." Haka ta yi ta lallaminsa, shi ko sai wani jan aji yake a fili, a zuci kuwa Allah-Allah yake ma su tafi, ita ko haka ta dinga lallashinsa har ya yarda suka fito. Ita ko Fannau tana idar da isha ta sa kayan bacci, amma ta ji bacci har ya ishe ta. Ba ta da abokanan fira, idan ta rasa abin yi haka za ta samu madubi ta sa a gaba ta yi ta kallon kanta, ko ta yi ta yin magana ita ɗaya tana ba wa kanta amsa. Don haka take ta yi, idan na dariya ne ta yi, idan na kuka ne.
Idan da Bagana ne ƙanwarta har wani shan kunu take yi da faɗa kamar yadda take a fili, idan Mama ne sai tana yi ta tausasa murya ta yi muryar Mama, ta yi nata, ta yi na Bagana. Yau ma tana kallon miro sai ta ga gashinta ya yi wani cabur-cabur kamar na mahaukaciya, don ta manta rabon kanta da gyara. Don ko mataji ba ta da shi tun kitson da ta zo da shi da ta tsefe ba ta samu wani ba, tun tana tumke shi har ya zo ba ya kamuwa ta ƙyale shi. Da Hadim da akwai mayuka a kan miron ta zo ta kwashe ta ce ba zan bar ki ki shafa man da zai ƙara miki laushin jiki ba, don mijina yana da son gashi da laushin fata, don haka man ma ba zan bari ki shafa ba a jikinki da kanki. Tana gani ta kwashe ta fice ita dai sai afkin ce mata ta yi wanka ta wanke kanta sosai, wanda ta hakan ma ta san don biyan buƙatar kansu ne. Amma ko turare wannan ba ta barinta ta shafa sai dai tana ba ta cima mai kyau, don a cewarta tana jin ana cewa mace idan tana samun cima mai kyau za ta fi samun ciki da wuri, don haka fatan jikinta kaɗai za ka kalla ka san tana ci mai kyau, don ta yi mugun canzawa. Tana cikin haka ta ji motsin ƙofa, cak ta miƙe tsaye don ta san zuwan yanzun ba na kirki ba ne ba, don ta san Nabil Hadim za ta shigo mata. Ai ko tun kafin su ƙarasa shigowa ƙamshin turarensa ya mata sallama. Abinsu kamar kullum saƙale da hannun juna. Hadim cike da murmushi shi kuma fuskan nan kamar yau zai ga Azara'ilu. Cikin shigansu iri ɗaya kamar yadda ta saba ganinsu, sai dai bambancin nasa na maza nata na mata. Suna da kyau da bata san wa ya fi wani ba. Gashin nan na kowannensu ya sha gyara. Ko gashin Nabil ba za ta haɗa da nata ba balle Hadim da take ganin kamar Ba'indiya. Pink ɗin riga ne a jikinsu da baƙaƙen wando. Hadim ta ce, kallo haka mai allo ko manta mu kika yi? Don haka suke kiranta tunda sun ce sun manta sunanta, ita ko ta ƙi gaya musu. Nabil ya ce ba na gaya miki ba, wataƙila mayya ce. Ya juya ya kalli Fandau ya ce to wallahi ko ciwon kai muka yi ke za mu kama. Hadim ce ta katse sa cikin ɓacin rai ta ce a'a ba mayya ba ce ba, waye bai san Zanna Maddu ba, idan maye ne ai da an sani, kuma ma wanda za ta haifa min yaran kake kira da mayya? Nabil ya ce sorry madam, to ki ce mata ta daina yawan kallo na. Ya faɗi hakan a gaggauce don shi kan ya ƙagu Hadim ta fice ya kwashi gara. Hadim ta ce to ke ina gargaɗinki da ki daina kallar min miji don kar ma ki sa shi a ranki. Ita ko Fandau yau ranta ya gama ɓaci da kiran ta da mayya, duk da bata taɓa maida musu martani ba, yau ta yi ta ce ba zan sa shi a raina ba, ba na son sa, ku fitar da ni daga gidanku kin ji? Ta juya ta kalli Nabil ta ce kai idan ana maganan maita ma ai kai ne babban su. Kake ce min mayya, kai da kullum sai ka lasan min jikina idan ba maye ba waye zai dinga lashe jikin mutum? Ko ba kai ka taɓa cizar min leɓena ba? Na ga ga tabon cizon da ka min a kan nonona. Kai da idan kana lashe mutum har gurnani kake kamar zaki, kai ai ka fi kura ma maita. To idan ba babban maye ba waye zai dinga lashe gaban mutum? Na ga har gabana kake lasa. Ai bata ƙarasa rufe bakinta ba wani irin ƙara Hadim ta yi ta kukan kura ta yi kanta ta ɗan ƙota cikin wani mahaukacin kishi da ɓacin rai da ita kanta bata san inda yake fitowa ba ta fara dukan Fandau iya ƙarfinta tana cewa ke har kin isa macen da zaki haɗa ni da mijina kina ƙaramar yarinyarki da ke wa ya koya miki irin wannan Ba dai mijina ba, na yarda da shi, ni kaɗai ce a ran mijina kuma ni zan ci gaba da zama da shi. Ba wata macen da ta isa ya so.